To alhamdulillahi, wannan taro kullum ƙara cika yake inda.
Ina matuƙar farin ciki da Allah ya ƙara haɗa mu.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Barka da Sallah. Shirin Barka da Sallah shiri ne da ke kawo muku yadda 'yan uwa da abokan arziki suke gudanar da liyafa da kuma tarukan sada zumunci a duk sallah da kuma yauƙaƙa alaƙa tsakanin 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. Kamar yadda dai aka saba a duk sallah, iyalan gidan marigayi Alhaji Ilyas Ɗanmulki shirya taron sada zumunci a tsakanin 'yan uwa da abokan arziki, kama daga iyaye, 'ya'ya, jikoki har ma da tattaɓa kunne, wanda kuma Injiniya Kabir Ilyasu Ɗan Mulki yake ɗaukan nauyi a duk sallah, walau babba ko ƙarama. Zumunci wani abu ne da ke da gayan mahimmanci, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci al'umma da su kasance masu zumunci a koda yaushe. Ta hanyar zumunci na ƙara soyayya tsakanin 'yan uwa da abokai, jin ƙai, rahama da kuma tausayi. Kamar yadda iyalan marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki suka baiwa zumunci muhimmanci. A wannan shekarar ma bata sauya zani ba, domin 'yan uwa da abokan arziki na iyalan marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki sun halatta a gidan Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki domin a ci a sha, kuma a yi wa iyaye addu'a, kuma a bada shawarwari da kuma taimakawa juna ta yadda wannan zuri'a za ta ci gaba da samun tagomashi a koda yaushe. To bari mu fara taɓa alli da mai gayya mai aiki, wato Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki, kan ya yake ji da wannan rana da ake haɗuwa tsakanin 'yan uwa da abokan arziki, sai ya kaɗa baki ya ce.
Eh to, sunana Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki. Eh to, yau gaskiya babbar rana ne a gare mu. Yau kashe garin sallah da duk sallah muke haɗuwa a nan da mu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kuma wayansu iyayenmu wanda suke nan da rai. So a tarihin wannan abu dai shine tun bayan rasuwan mahaifinmu sai na ga cewa ya kamata a ce muna da bacin muna da wani lokaci da muke haɗuwa, da kuma ganin cewa dukanmu ayyuka ya kai mu wurare daban-daban, sai na ga cewa ya kamata a ce da sallah da ƙarama da babba duk in an zo, saboda ba koyaushe za ga wani ke samun halartar wani ba, za a haɗu a nan gidana domin mu yi zumunci, mu tattauna, mu yi raha, mu yi addu'a ga kuma mahaifinmu da ya riga mu.
Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki kenan, mai gayya mai aiki. Bari mu tuntuɓe daɗin gushi, mu fara daga manyan 'ya'ya na marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki kan yadda suka kalla taron wannan shekara. Farawa da Alhaji Ahmad Ilyasu Ɗan Mulki, wanda shine babban ɗa ga marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki, ya kuma bayyana mana godiyarsa ga Allah da kuma irin nasarorin da har kullum suke samu a cikin wannan sana'ar tasu.
Sunana Alhaji Ahmed Ilyas Ɗan Mulki. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya ƙara haɗa mu, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma muna ganin ci gaban wannan haɗuwa da muke yi. Ina ga muna ganin ci gaban, muna ƙara son junanmu, ana ƙara taimakawa juna. Alhamdulillah.
Me saƙonka musamman ga 'yan uwa?
Saƙona da 'yan uwa, Allah ya tabbatar duk wani abun da mutum ya sa a gaba, Allah ya taimake shi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya taimake mu.
Har birnin tarayya Abuja. Ina yi muku barka da sallah, ɗan uwana, kowa da kowa, alama ya maita mana, amin, amin. Kiɗan sallah ne, su mai waƙa ne, mai kankan yanayi.
Shin me Alhaji Basiru Ilyasu Ɗan Mulki zai ce dangane da wannan rana da Allah ya ƙara nuna musu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Bashir Ilyas Dan Mulki.
Wani farin ciki za ka bayyana?
Eh, alhamdulillah, yau ina tare da farin ciki na nuna mana wannan rana da muka taru da 'yan uwa da abokanan arziki. Duk sallah dama mukan saba mu zo mu haɗu mu irin wannan.
Wannan sallah abin ya ƙara armashi sosai, 'yan uwa sun ƙara zuwa, abokan arziki ma sun shigo cikin harkar. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah. Eh, saƙona ga 'yan uwa shine yadda dai muka riƙe wannan zumunci ɗin, mu ci gaba da haka, Allah kuma ya ci gaba da haɗa kawunan mu, Allah ya shige mana gaba.
Alhaji Sani Ilyasu Dan Mulki shi ma ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Muhammad Sani Ilyas Dan Mulki. Wallahi alhamdulillah, na cike da farin cikin ganin muna murna babbar sallah, yan uwa duka mun haɗu muna murna babbar sallah, alhamdulillah. To alhamdulillah, ina fa kira yan uwa gaban arziki mu ci gaba da riko da zumunci kamar yadda wannan wasiya ce ta mahaifinmu, mu ci gaba da zumunci da haƙuri da juna. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Ilyas Dan Mulki. Gaskiya yana mai cikin farin ciki a wannan rana na sallah da Allah ya kara haɗa mu a sabuwar shekarar na babban sallah. 'Yan uwa baki ɗaya mun haɗu saboda zumunci, muna murnan wannan sallah. Saboda haka muna farin ciki sosai da sosai. Allah ya ji kan mahaifinmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Gaskiya yana cikin farin ciki sosai na ganin wannan shekarar.
Shiko Aminu Ciyaman na ɗaya daga cikin manyan 'ya'ya na marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki ya yi bayyana jin daɗinsa yadda wannan sallah ta zo cikin godiyan Ubangiji, wanda kuma har kullum shine fatan su.
Sunana Aminu Ilyasu, wanda aka fi sani da Aminu Ciyama. Ai farin ciki ba zai iya misaltuwa ba, duk wanda ya ga fuska na ya san muna cikin farin ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya zumunci sai ci gaba yake. Allah jikan iyayenmu. Na san da kash shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, insha Allah suna nan cikin farin ciki na musamman zumuncin da suka ɗora mu a kai, suka ce don Allah ci gaba, an ci gaba. Ba abin da ya ƙara min farin ciki da jin daɗi irin wannan sallar. Dukkanmu a cikinmu ba wanda bai yi layya ba, kuma ba wanda akwai wanda yake guda ɗaya, wannan shekarar Allah ya taimaka ya yi guda biyu, kuma wannan zumunci ya kawo haka. Masu ƙarfi a cikinmu sun taimaka iya bakin ƙoƙari, cefane kowa ba wanda aka bari a baya. Saboda haka duk zumunci ya kawo haka. Gaskiya ina farin ciki kuma ina godiya, muna gode ma Allah. Allah ya ƙara mana wannan zumuncin, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan family ɗin. Sharrin da ke ciki Allah ya kare mana shi, alheri da ke ciki Allah ya ƙara haɗa mu da shi. Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ka ji kan babanmu, Allah ka ji kan yaya. Sauran da suka rage mana Allah ya ƙara musu lafiya, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya karɓa ibadunmu. Gaskiya zumunci yayi, alhamdulillah. Allah ya saka mu kowa da alheri.
Shin ko me Alhaji Salis Ilyasu Dan Mulki zai ce dangane da wannan muhimmiyar rana?
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salis Ilyasu. Farko dai farko muna godiya Ubangiji, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya haɗa mu wajen nan. Wannan wani abun barin farin ciki ne da Allah ya sa muka ga wannan babbar sallah ta wannan shekarar. Muna roƙon Allah yadda muka ga wannan shekarar lafiya, Allah ya maimaita mana shekarun mu ƙara gani. Nuna ina fatan alheri ga gaba ɗaya yan uwa da dangi da duk muka haɗa nan, yadda muka haɗa nan, Allah kuma da kowa gidansu lafiya. Allah tabbatar da alheri.
Alhaji Umar Ilyasu Dan Mulki na ɗaya daga cikin manyan 'ya'ya na marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki ya ce irin wannan lokaci da ake haɗuwa a yi zumunci ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba, kuma har kullum suna jaddada wasiyan mahaifinsu Alhaji Ilyasu Dan Mulki da yake nunawa a koda yaushe su so juna kuma su kawa juna. Ga Alhaji Umar Ilyasu Dan Mulki.
Sunana Umar Ilyasu Dan Mulki. To alhamdulillah, wannan dama sunna ce ta marigayi mahaifinmu Alhaji Ilyasu Dan Mulki. Rana irin ta yau washe garin sallah muna taruwa a nan family house ɗinmu domin mu gabatar da bikin sallah da muka saba yi. To alhamdulillah, bayan rasuwarsa sai gashi ɗan uwanmu shi Injiniya Alhaji Kabiru Ilyasu Dan Mulki ya ɗauka nauyin ci gaba da wannan taro da ake yi. To fatanmu shine Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. To alhamdulillah, sako baya wuce wasiyan da shi mahaifinmu ya mana na cewa mu so junanmu kuma mu yi ƙoƙari mu dinga faɗa wa kanmu gaskiya.
Then kuma lastly, yana yawan gaya mana cewa a duk inda muka tsinci kanmu mu zama masu haƙuri. Yauwa, to ina ga ai Hausawa su kan suna cewa wai wanda bai ci riban haƙuri ba to ba zai ci riban tashin hankali ko wani abu ba.
To yanzu bari mu koma ga 'yan dagwai-dagwai iyalan baba, wato mu fara daga jikoki na marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki kan yadda suke kallon wannan muhimmiyar rana.
Sunana Ilham Rahma Al'amin Dan Mulki. Ina farin ciki sosai da sosai. Na haɗu da 'yan uwa da abokan arziki.
Sunana Salma Jamil. Ina murna sosai saboda yau sallah kuma ina ganin 'yan uwa.
Mustapha Mahmud. Ina jin daɗi kamar da aka fi.
Sunanka?
Abdullahi Kabir. Abdullahi Kabir.
Yawa, wani jin daɗi kake?
Na jin daɗi. Na ganin ƙawayena, na ganin kakannina, na ganin iyayena, na gaisa da ƙawaye.
Da sallah ɗan uwana, kowa da kowa, alama ya maita mana, amin amin. Kiɗan sallah ne, su mai waƙa ne.
To ko me Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki zai ce dangane da mahimmancin sada zumunci a wannan rana?
Eh, wannan shekara na kusan da biyar kenan ana wannan abu. Kuma insha Allahu abu ne da an assasa shi, kuma duk inda muke zaka ga muna ƙoƙarin mu ga mun zo mun halarci wannan taro. Eh to alhamdulillah, gaskiya wannan abu ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ƙara mana zumunci a tsakanin mu, kuma zaka ga an haɗu, an yi raha, an ci abinci, an yi abubuwa da yawa. So nasarar wannan abu shine gaskiya ya ƙara mana ƙarfin zumunci, wanda aka daɗe ba haɗu ba zaka ga an samu wannan hali an haɗu. Kuma wannan abu muna yin shi ne domin mu ƙara haɗin kai a tsakaninmu.
Happy sallah 'yan uwa.
Mahmud Ilyasu Dan Mulki da Abubakar Ilyasu Dan Mulki da Hayatu Ilyasu Dan Mulki dukkaninsu sun bayyana jin daɗinsu ne dangane da wannan muhimmiyar rana da ake haɗuwa a gidan Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki da yake ɗaukan nauyin wannan taruka a duk ƙaramar sallah da babban sallah, inda ake bankara raguna a ci a sha a yi wa Allah godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Abubakar Ilyasu Dan Mulki. Da farko dai zan fara gode ma Allah da ya ƙara nuna mana irin wannan rana. Rana ta washe garin babban sallah. Ina farin ciki sosai da wannan rana. Kuma ina fatan Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ya ji gan iyayenmu dukansu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa suna cikin hutu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Alhamdulillah. Saƙo ga 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya. Ina mana fatan Allah ya sake haɗa mu a irin wannan waje. Kuma Allah ya ƙara maimaita mana.
Kwallon ya sai ka sai daidai kai, kaji ne kawai ka sai daidai kai wannan.
Sunana Mahmud Ilyasu Dan Mulki. Alhamdulillah, ina farin ciki mara misaltuwa saboda mun haɗu 'yan uwa da abokan arziki muna murnar sallah babba. Sako na farko, ina gaishe da 'yan uwa waɗanda muka haɗu a nan da dangin da suke nesa, duk ina gaishe su. Ina mika saƙon gaisuwa na ga 'yan Badiko, 'yan Kaduna South da 'yan Kaduna baki ɗaya.
Sunana Honorable Hayatu Ilyasu Dan Mulki. Gaskiya ina matuƙar farin ciki, ban taɓa ma jin daɗi ba kamar wannan sallah. Yanda aka yi wasa da dariya, aka ringa zolayar juna. Abu ne mai kyau a ce ana zaman lafiya, abu ne mai kyau sosai. Saƙona ga 'yan uwa shine mu riƙe zumuncin mu, ringa ba juna shawara, kuma mu ringa taimaka ma juna. Ba abin da ya kai wannan jin daɗi.
Ina yi muku barka da sallah ɗan uwana, kowa da kowa, alama ya maita mana, amin amin. Kiɗan sallah ne, su mai waƙa ne, mai kankan yanayi muku happy sallah. Ana ta bikin sallah, mu za mu ce alamaimaita.
Ya Maimuna Ilyasu Dan Mulki na ɗaya daga cikin manyan mata na marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki. Ta yi addu'a ne musamman ga iyayensu wanda suka riga mu gidan gaskiya.
Wa rahmatullah. Sunana Maimuna Ilyasu Dan Mulki.
To gashi Allah ya ƙara kawo wata shekara kuma da ake haɗuwa ‘ya'ya da jikoki da iyaye da sauran da ka wani farin ciki ke a
Wallahi farin ciki baya misaltuwa. Kullum muna jin daɗi idan muka irin wannan taron. Sai dai godiyan Allah, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon kwana mai amfani. Allah kuma ya sa mu zumuncin nan dan Allah.
To me saƙon ki ga sauran 'yan uwa?
Ina ma kowa fatan alkhairi, da mu da muka zo da nesa da wayanda suke nan. Kowa Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma kowa Allah ya shiga lamuran shi. Allah ya ci gaba da haɗa kanmu ga baki ɗayan mu.
Mu je ga batun kannai na Injiniya Kabiru Ilyas Dan Mulki, wanda suke alfahari da kasancewansu yaya a gurinsu, na ganin cewa har kullum burin Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki shine ya sanya farin ciki a cikin zukatansu ta kowace fuska.
Sunana Faisal Ilyas Dan Mulki, ni ƙani ne ga Alhaji Kabir Ilyas Dan Mulki.
Wani farin ciki ake a wannan?
Muna farin ciki sosai na haɗuwa da 'yan uwa da abokan arziki, a ci a sha a yi murnar sallah kamar yadda aka saba. Allah ya mai da kowa gidansu lafiya, ya amsa mana ibadu da muke gabatarwa.
Na Nura Ilyasu Dan Mulki, ina farin ciki da wannan rana, wannan rana rana ce ta murna. Ina ma 'yan uwana da yayyina da ƙannina fatan Allah maimaita mana. Su kuma iyayenmu muna fatan Allah ba su lafiya, waɗanda suka rasu kuma muna musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Su kuma masu taimaka mana muna fatan Allah ya sa su ci gaba a rayuwa, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya kare mana su. ‘Ya'yanmu, jikoki, mata Allah ya ba su maza na gari, mata kuma maza kuma wanda ba su yi aure ba muna fatan su ma Allah ya ba su mata na gari.
Sunana Fatima Ilyas Damul. Ina farin ciki kasancewa duka mu ga mun haɗu guri ɗaya cikin kwanciyar hankali da lafiya. Ina fatan kowa ya koma gida lafiya, kuma Allah ya ɗaurar da zumuncin mu har abada.
Fadar Sarkin Zazzau.
Mu ƙara dawowa kan jikoki, kowane irin farin ciki suke ciki a wannan rana?
Sunana Sa'adatu Kabiru. Ina farin ciki na gani ƙawayena da ƴan uwana. Ina fatan alkhairi, Allah ya biya buƙatunmu da kuma ya saka ma iyayenmu. Ina gaida iyayena da kakannina sai da ƙawayena. Inti Salma da Nur.
Sunana Muhammad Bashir Dan Mulki. Ina farin ciki sosai saboda mun daɗe ba mu haɗu ba, gashi yau kuma Allah ya haɗa mutane. Haka ina farin ciki sosai.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Sabiu, ɗa ga uwani Ishaq Ilyas Dan Mulki. Eh, hakika gaskiya duk da ban taɓa halarta ba, amma gaskiya na yi farin ciki sosai sosai da sosai. Ina miƙa saƙon wannan gaisuwa ga mahaifinmu Injiniya Kabiru Ilyas Dan Mulki. Wannan abu gaskiya ya yi kyau matuƙa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaka gabaki ɗaya.
Sallah ne, su mai waƙa ne, mai kankan yanayi muku happy sallah. Happy sallah ƙasashen duniya. Kiɗan sallah ne.
Sunanka?
Sunana Yahaya Nura. Ina farin ciki sosai saboda yau rana ce na sallah, kuma wannan zaman yana haɗa 'yan uwa da abokan arziki sosai, saboda mutane daga wurare daban-daban suna zuwa, kuma ana zama sosai, ana alfahari da juna, kuma ana magana irin abin da zai ƙara ci gaba a zamantakewa. So ina farin ciki sosai ga 'yan uwana da mutanen arziki da kowa da kowa.
Yayi. Sunanka?
Sunana Abdullahi Bashir Dan Mulki.
To ya?
Ni jika ne a gida.
To ya wani farin ciki?
Gaskiya ina ma farin ciki sosai, farin cikin da baya ƙididduwa, baya masuntuwa, saboda sallah ce ta haɗa mu da 'yan uwa da abokan arziki, ana raha, ana labari, so babu abin da yake haɗa in ba sallah ba, so dole mu yi farin ciki a wannan rana. Yasa nake farin ciki sosai da sosai.
Sunana Kabir Muhammad Kabiru. Ina jin daɗi mun zo together ni da families. Fata na shine nan Allah ya sa mu a cikin aljanna Firdaus tare. Allah ya kare mu da sharrin mutum da na aljan.
Bashir Ɗanbiki.
To wani farin ciki?
Ina farin ciki saboda iyaye sun zo da abokanai duk sun zo sun hahalo daga gidansu.
Wannan ado na ce ka ɗau daidai kai ragon layya.
Sunana Hayatuddin Anas. Ina farin ciki kowa ya zo ana tare kuma kowa yana jin daɗi.
Dai karan sai dai godiya. Kiɗan sallah ne su mai waƙa.
Hawa Muhammad Sani. Ina matuƙan farin ciki sosai da wannan taron saboda za ka ga duka kowa da kowa, 'yan uwa duka dai. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu duka baki ɗaya.
Sunana Auwal Yasir. Farin cikin da nake yi shine nan dama wannan taro ne da ake yi kowane shekara. Wani kuma ba kullum kake ganin shi ba sai a irin wannan taron.
Waka ne mai kankan ya ne muku happy sallah. Barkanmu da sallah.
Sunana Halima Nura Ahmad. Gaskiya ina farin ciki saboda kowace yaushe ba mu haɗuwa sai biyun sallah, mu ga 'yan uwanmu, mu yi dariya, mu ci abinci, mu komai da komai. Ina gaishe da Abubakar Abdulkarim, Fatima, Ahmad da Sudais.
Sunana Sa'ada Hayatuddin. Muna farin cikin da aka gama sallah, an yi sallah lafiya kalau, kuma muna godiya ga shi injiniya da wannan event ɗin da ya haɗa mana da ake duk shekara. Allah ya ƙara buɗa mai.
A ƙarshe, mai gayya mai aiki Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki ya yi wa dukkanin 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi.
Eh to, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Saboda an yi taro, kai ka ga dai cewa jama'a da mu da 'ya'yanmu da jikoki da tattaɓa kunnen babanmu duka an haɗu jiya a gidan nan, mutane bila adadin. Saboda gaskiya yawansu, saboda ban ma da number of it cewa gashi, amma na san dai mun haura mutum 100. An haɗu a nan, an ci, an sha, an yi raha, an ba da shawarwari, an yi addu'o'i ga iyayenmu. Alhamdulillahi, wannan taro an yi shi lafiya, an gama shi lafiya, kuma muna godiya da Allah a koyaushe da yake bamu wannan iko, kuma yake bamu daman yin wannan abu, kuma yake ba da dama a yi shi lafiya.
Har kullum ƙara bunƙasa ke.
A sosai ma sosai, saboda kamar yadda ka faɗa kuma kamar yadda ka gani, akwai wanda ba su zo wancan shekaran ba sun zo wannan. To kullum bunƙasa wannan abu yake yi, kuma kamar yadda nake gaya maka, wani lokacin ba a samun haɗuwar mu duka saboda yanayin ayyuka da kuma uzururruka, amma dai muna iya ƙoƙarin mu ga cewa kowa ya halatta wannan taro. To alhamdulillahi, wannan taro kullum ƙara cika yake, tunda ka san zuri'a ce mai faɗi. Akwai tunda mun fara da mu da 'ya'yan babanmu da 'ya'yanmu da jikoki, to yanzu har ma da irin cousins ɗinmu da sauransu suna zuwa, kuma abubuwa ne, abu ne wanda family ne mai yawa, mai da albarka. To kullum abun alhamdulillah.
Kazalika ya yaba da yadda sauran al'umma suke koyi da irin wannan sunna da shi ma ya assasa ta, kuma ya yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Eh to, ai dama koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu bayyana wasu abubuwan alkhairi domin jama'a su koya ko kuma su gani, su ma su faɗakantu domin su yi. Koyaushe abin alkhairi ana neman jama'a da yawa su zo su yi shi, tunda harkar zumunci, zumunci ibada ne. To addinin ya umarce mu da mu haɓaka zumunci kuma kada mu yanke zumunci. To saboda haka kullum muna farin ciki, muna alfahari da kuma Allah ya bamu wannan dama na haɓaka wannan zumunci, kuma gashi wa'yansu ma da 'yan uwa da wa'yansu ma mutanen gari suna gani, suna kwaikwaya, kuma suna ƙoƙarin su ma su yi wannan abu.
Alhamdulillah, kullum muna kira da jama'a da su haɓaka zumunci, kuma an tashi dan Allah mu ringa yi dan Allah, saboda shi abu ne sai an daure. Saboda Allah zaka ga ya haɗa mu wuri ɗaya amma halayen mu daban-daban. Saboda haka koyaushe mai haƙuri da juna, mu kuma tabbatar da cewa mun yi adalci ga kowa.
To masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Barka da Sallah na wannan shekara, wanda iyalan Alhaji Ilyasu Dan Mulki suke gudanarwa a duk shekara, walau ƙaramar sallah da babbar sallah, wanda kuma Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki yake ɗaukar nauyi. Jinjina na musamman ga abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Alkasim Muhammad Husaini ne, Aliyu Husaini Baduko da na jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wata shekara idan Allah ya kai mu.
Dai karan sai dai godiya. Kiɗan sallah ne, su mai waƙa ne, mai kankan yanayi muku hafi sallah.